Ha ha, a hayye ras. Wata daga cikin fitsararrun matan da ke gun ta faɗa. Tashi ta daina tauna cingam ɗin da take. Ta gyara ƙaton gilas ɗin da ke fuskarta, duk ya zagaye mata rabin fuska, ta ce, "Uwar ɗakinmu, ke kin san ina tare da Alhaji Bishasha, me zan yi da kuɗinki?" Wani kallon up and down ta yi mata ta ce, "Reza, sai ki bari idan na caje ki sannan ki yi magana. Wallahi ban san rashin mutuncin ku ya kai haka ba sai yau. Ni Hajara uwar karuwai da 'yan iska ni za ku yi wa sata? Ke 'yar ƙwalisa, zo in fara caje ki." Tashi ta tana wani gyatsina ta zo gabanta ta ce, "Wallahi uwar ɗakinmu, duk laifinmu ne da muka zo gidanki. Da ba mu zo ba kya dube mu ki ɗora mana sharrin sata ba. Gani caje ni, sauran kuma garin caje ni ki lalube ni. Ke dalla can ware, me zan yi da ke? Wallahi kin san ni ba sa'ar ki ba ce. Dube ni da za ki ce in lalube ki. Kuɗi na zan laluba, me zan yi da nonuwanki 'yan biyu 15?" Ɗan kuka da ke kwance a cinyar Zito ya yi mankas ya ce, "A'a uwar ɗakinmu, haka fa kike, sai ki ƙirƙiri an miki sata ki zo ki kasa ki tsare kowa sai kin lalube sa. In abin nan kike so ki yi magana, ko ya kuka ce gayu, mu fa a shirye muke mu baki gudunmawa. Ai ni ban ga laifinki ba tunda sirikina ba shi da lafiya ya koma ya kwanta. Uwarka za ka ba wa gudunmawa. Wallahi ɗan kuka ka kiyaye ni, ni sa'ar ka ce, to billahi lazi daidai nake da kowane ɗan shege da shegiya. In ban da rainin hankali ni za ka duba ka ce min za ka haɗa jikina da ku? Dube ku, kai ko gashin hammatawa ba ka cirewa, sai warin giya kake. Ke kuma zo in caje ki." Ba inda bata sa hannunta a jikin 'yar ƙwalisa ba. Tuni yanayinta ya sauya. Tunkuɗa ta ta ce, "Aikin banza jarababbiya, ni ba da lokacin ki, da na rage miki zafi." Da sauri na fita daga gidan domin ba zan iya jin waɗannan miyagun maganganun da suke na rashin mutunci ba.